الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci wanda ya daidai da 1 ga watan Dhulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1446, da hakan shi daidai da 28 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjid Suhaib, domin ci gaba da darasin da muka saba yi na kowane mako-mako na sharhin wani littafi mai albarka, Alwabilu Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, na Sheikh al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Dan ba manta ba, darasin da ya gabata ba mu gushe ba, ko in ce mun fara karanta faslin da malami ya ambata, yake cewa al-mathlan al-madhkuran fi suratul Ra'd, mana misalai guda biyu wanda Alqur'ani ya ambata a cikin suratul Ra'd. Ina ga muna cikin sharhin misali na farko kenan ko, inda Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-saylu zabadan rabi'a. Wanda mun yi bayanin ayan, kuma malam ya koro mana sharhin abin da shi wannan misalin yake nufi. Mun tike a inda a hadisin da Malik cewa fi sahih min hadith Abi Musa al-Ash'ari an annabi sallallahu alaihi wasallam mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Mana hadisin da ke bayani akan misalin da Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na dangane da shari'a da ilimi. To mutane kala uku ne. Mutane dangane da karɓan saƙon da Allah ya aiko manzo Allah da shi kala uku ne. Akwai misali kaso na farko, su ne wanda manzo Allah yake cewa kamathali ghaythin asaba ardan fakana minha ta'ifatun tayyiba. An gane? Mana su waɗannan mutane wanda kaso na farko din sun karɓi saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci saƙon Alƙur'ani da hadisan Annabi, sun fahimta fahimta mai kyau. Da suka fahimta suka dukufa akan Alƙur'ani da hadisan Annabi, suka ringa istinbatin hukunce hukunce. An gane? Suna haskaka mutane hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana sun karɓi Alƙur'ani sun haddace, sun karɓi hadisan Annabi sun haddace, sannan sun istinbatin hukunce hukunce, sun zamto al'umma musabihu duja. An gane? Fitilu cikin duhu wanda suke haskaka mutane hanya zuwa ga Allah. To wannan su ne kaso na farko, wanda su ne manzala ke cewa fa kana ta'ifatun minha tayyiba fa qabilat al-ma'a fa anbatat al-kala'a wal ushba al-kathira. An gane? Misalin su kamar misalin ƙasa ne wacce aka yi ruwan sama, da aka yi ruwan sai ta karɓi ruwan ta riƙe shi. An gane? Su tafi da tsirrai da ya banya, al'umma suka amfana. To haka su ma sun karɓi wahayin Allah, sun fahimci wahayin, sai suka ringa fitar da abin da suka fahimta na hukunce-hukunce, an gane, da istinbatat da sauransu, suke haska mutane hanya zuwa ga Allah. Kun ga misalin wannan ƙasar su ne kamar misalin wannan ƙasa wacce take mafi nau'in ƙasa. Misali na biyu, akwai wanda su yani manzala cewa kana minha ta'ifatun ajadib amsakat alma fasaqa an-nas wa zara. A ƙasa kala ta kaso na biyu cikin nau'in ƙasa wacce take karɓar ruwa, in ta karɓi ruwa ita za ta riƙe ruwa, an gane, amma ba za ta fitar da tsirrai da yabanya ba. Za ta riƙe ruwan, mutane za su ɗebi ruwan su sha su amfana. Kun ga wannan ƙasa ita ma tana me? Tana amfanarwa, domin ta riƙe ruwa mutane sun amfana. To haka nan akwai a cikin mutane wanda za ga su ba sa iya istinbatin hukunce hukunce, amma kuma suna iya haddace Alƙur'ani, suna iya haddace hadisan Annabi, amma menene abin da Qur'ani da hadisi suka kunsa na fiqhu da hukunce hukunce masu zurfi ba sa iya zakulo su, amma dai sun haddace. An gane? Kamar yadda wannan ƙasan ta riƙe ruwan amfana, to haka su masu riƙe Alƙur'anin al'umma sun amfana da su, kila sun haddace da yara, sun koya mutane Alƙur'ani. An gane? Sun haddace hadisan, sai suka ringa ruwaitan su, suka ringa ruwayan hadisan zuwa ga mutane. An gane ko? To kun ga wannan nau'in su ma ana me? Ana amfana da su. Kaso na uku su ne ita ce ƙasar da ruwa mamako ruwa ya saba kanta. Ƙasan ba ta riƙe ruwan ba, ballantana ta fitar da yabanya ko al'umma su amfana. Ruwa ya zuba ya kwaranya.
Tsandaurin ƙasa kenan ko? Wannan ƙasa tana amfanarwa? Ba ta amfanarwa. To manzo Allah ke cewa wannan shine misalin wanda bai damu da abin da aka saukar a gare ni na wahayi ba. Ma'ana alqur'ani da hadisi, duk in za ka karanta mai qur'ani tun daga Bakara har Nasi, hadisa annabi da za ka sauke mai tafai ga baki da ba zai taɓa tasirantuwa ba, bai ma dame shi ba. An gane ko? Ba a tunaninsa ma suke ba wai ya gane qur'ani ko ya gane hadisan annabi ba. Bal ma yana ganin wanda suka damu da hadisai da alqur'ani gani yake kamar wanda suke aikin banza, marasa aiki. To kun ga wannan nau'in, kamar yadda ƙasar da take irin wannan ba amfana da ita ba, ba ka su ma wannan kaso daga cikin mutane su ba su amfana da ruwan ba, balantana su amfana da mutane. Ba su amfana da wahayin Allah ba, a su a karan kansu, balantana su amfana da mutane. To wannan shine kusan a taƙaice a ma'anan hadisin, kuma abin da muka tattauna akai darasin da ya gabata. To yanzu malam zai ƙara fito mana da hadisin fili. An gane, ya dan mana muraja abun domin mu iya ɗorawa daga abin da malam zai fara ambata. Malik ta fa ja'ala an-nabi sallam an-nas bin nisba ila al-huda wal ilmi thalath tabaqat. Sai manzo Allah ya kasa mutane dangane da shari'a, yadda suke karɓan shari'a, dangane da suke karɓan ilimi. Yace mutane kala uku ne. Annabi ya raba mutane zuwa gida uku. At-tabaqa al-ula warathatur rusul. An gane, kaso na farko su ne magadan annabawa, wa khulafa'ul anbiya, su ne kuma a khalifofin annabawa. Ma'ana warasatul rusul, magada manzanni, wa khulafa'ul anbiya, sannan kuma su da khalifofin annabawa alaihimus salatu wassalam. Malaka wa hum alladhina qamu bid-dini ilman wa amalan, su ne wanda suka tsaya akan addini. An gane, ilman, ta yadda suna ta koyon ilimin addini, gaba ɗaya rayuwarsa kan koyon ilimin addini ne, wa amalan, da kuma aiki da ilimi. Wa da'u ila Allah azza wa jalla wa rasulihi, sun dukufa wajen kiran mutane zuwa ga Allah, wajen kiran mutane zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su da aiki sai koyon ilimi da koyar da shi, da kuma aiki da ilimi da kiran mutane zuwa ga wannan ilimi. Malaka fa haula atba'ur rasuli, to waɗannan su ne mabiya manzon Allah, Allah ka sa mu a cikin su. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da abincin Allah su tabbata kan annabi. Hakan ma'ana su ne mabiyan annabi na gaskiya. Wa hum bi manzilati ta'ifati at-tayyibati min al-ardi. To wannan kaso na farko din su ne zaka ce kwatankwacin misalin da annabi ya bayar na wannan ƙasa mai kyau din, allati zakat, wacce ƙasa ita karan kanta ta tsarkaka, fa qabilatil ma, ko ta karɓi ruwa, fa ambatatil kala'a, ta kuma fitar da ciyawa, wal ushuba, shi ma duk ciyawa, al kathira, mai yawa. Fa zakat fi nafsiha, ita karan kanta ta tsarkaka, ƙasan ta yi kyau ta tsarkaka. An gane, wa zakan nasu biha, ko mutane ba sun tsarkaka sanadiyar ita wannan ƙasa ɗin. Ma'ana ƙasar ta amfana tunda ta karɓi ruwa ita karan kanta, sannan kuma al'umma sun amfana domin ta fitar da me yabanya. In gane ko, abin da mutane za su ci su rayu. Ta karɓi ruwan ita ta amfana, kuma ta fitar wa al'umma abin da su ma sun amfana da ita. Kun ga wannan ƙasa ce mai kenan, mai kyau. Kamar yadda wannan kason ma'ana sunan so karɓi alƙur'ani da wahayin Allah, ko suka fahimci wahayin, sai suka riga fitar da hukunce-hukunce wa mutane, al'umma suka amfana. To wannan shi nau'i na farko. To maliki ta wa ha'ula'i hum alladhina jama'u bayna al-basirati fi ad-din wal quwwati 'ala ad-da'wa. To wannan nau'in su ne wanda suka hada abubuwa guda biyu. Jama'u bayna al-basirati fi ad-din, sun hada fahimtar addini, Allah ya ba su fahimtar addini, wal quwwa 'ala ad-da'wa, sannan kuma Allah ya ba su ƙarfi wajen tsayawa da jajircewa wajen da'awa. Mana ga ilimi kuma ga me, ga da'awa, kiran mutane zuwa ga ilimi. Yace to waɗannan su ne, ya ce walidhalika kana warathatul anbiya'i sallallahu alaihi wasallam. To dan haka duk wanda ya zamto irin wannan ya shiga cikin ma'ana magadan annabawa waɗanda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wa zakur ibadana Ibrahima, ko Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna bayin mu Annabi Ibrahim wa Ishaqa da Annabi Ishaqa wa Yaquba da Annabi Yaquba, ulil aidi wal absar, ko ulil aidi Ay ulil quwwa, ma abota ƙarfi, wal absar, da kuma fahimta da basira. Ga ƙarfi, ƙarfin kira zuwa ga Allah da haƙuri da jajircewa wajen haka, wal absar, da kuma ƙarfi na fahimtar saƙon Allah. Mana ga fahimtar saƙon Allah, sannan kuma ga me, ga isar da wannan saƙon Allah ɗin. Shine malik cewa fal aidi al quwwa fi amrillah. Nan da Allah ya ce ulil aidi, ma abota ƙarfi, wani irin ƙarfi ake nufi? Aka ce al quwwatu fi amrillah, ƙarfi wajen tsayawa a cikin umarnin Allah. Wal absar al basairu fi dinillahi azza wa jalla, da kuma fahimtar addinin Allah. Allah ya haɗa musu fahimtar addini da kuma tsayuwa da jajircewa wajen yaɗa addinin Allah. An gane ku, duk wanda Allah ya zaɓi mutum ya zamto irin haka, to lallai mutum Allah ya mai gaman kacar, sai dai roki Allah, Allah kabul. An gane, wani za ga Allah ba shi ilimi amma kun bai da juriya da jajircewa wajen kiran mutane zuwa ga da'awa, ko yana da zaga akwai rauni a da'awa. An gane, wani kuma zaga Allah ya haɗa mai biyu. An gane, yawa wani kuma akwai son da'awa amma kun ba me, ba ilimi. To haka mutane suke, amma wanda Allah ya haɗa wa biyu, to wannan alkhairi ne mai girman gaske. Malaka cewa fal basairu fa bil basairi yudriku al haqqa wa ya'rifu. Da wannan ƙarfin basiran da Allah ya bashi yake gane me gaskiya kuma yake sanin gaskiya. Wa bil quwwati, da kuma ƙarfin da Allah ya bashi, ya tamakkanu min tablighihi wa tanfidhihi, da wannan ƙarfin yake samun daman isar da saƙon Allah da kuma wanzar da saƙon Allah ɗin. An gane? Ma'ana Allah ba shi ƙarfin fahimta, sannan kuma Allah ba shi ƙarfin mai aiki da isar da wannan abin da ya fahimta ɗin. Shine ma'anar magana. Malaka fa hadhihi tabaqa kana laha quwwatul hifz. To wannan kaso na farko ɗin Allah ya ba su ƙarfin hadda, wal fahmi, da kuma ƙarfin fahimta, wal fiqh fi din, da kuma ƙarfin fahimtar addini, wal basar bit ta'wil, Allah ba su basira wajen iya tawili, wajen fassara alqur'ani da hadisan annabi. Fa fajjarat min an-nusus anhar al-ulumi. To da wannan fahimtar da Allah ba su da ganewa din, sai ya zamto kamar suna ɓuɓɓugo da wasu idanuwar ruwa na fahimtar nassoshi na alqur'ani mai girma. An gane ko? Shine ma fa fajjarat min an-nusus, da wannan fahimta da basiran da Allah ya ba su, sai zamto kamar a ce Qur'anin ya zamto kamar tamkar ruwa ne. To suna iya faffasa yani magudanar ruwa da yawa domin ruwan ya kuranya. To haka idan su sauka sun riƙe aya ta Alqur'ani kuma da san annabi, suna iya ciro hukunce-hukunce masu tarin yawa, an gane, da al'umma su amfana. Shine ma'anar magana. Wastanbatat minha kunuzaha, ko suna iya istinbatin yani kunuz, kunuz jam'u kanz, mana suna iya ciro da taskoki wanda suke cikin alkur'ani mai girma, mana abubuwa masu tsada suna iya zaƙulo su a cikin ayoyin alkur'ani saboda ƙarfin basira da fahimta da Allah ba su. Wa ruziqat fiha fahman khassan, Allah ya ba su, ya azarta su da fahimta na musamman. Kama qala amirul mu'minina, kama yadda Sayyidina Ali shugaban mu'mini radiyallahu anhu yake cewa, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wa qad su'ila, halin an tambaye shi, hal khassakum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shay duna an-nas? Yace to aka tambaye Sayyidina Ali cewa ku ne iyalan gidan annabi, shin annabi ya keɓance ku da wani ilimi na daban wanda bai ba sauran mutane ba? Mana a matsayin ku na yan gidan annabi, Ahlul Baiti, shin manzo Allah ya ɗauki wani ilimi na daban ya keɓance ku da shi wanda bai koya sauran al'umma ba? An gani? Qala la, sai al-sayyidina Ali ce a babu wani ilimin da Allah ya keɓance mu da shi. La wallazi falaqal habba, ina rantsuwa da wanda ya tsaga ƙwayan hatsi, shine alhabba, ƙwayan hatsi wanda Allah ke tsagawa sai ya mai, sai ya tsiro. To ina rantsuwa da Allah da ya tsaga ƙwayan hatsi. Wa bara an-nasma ay wa khalaqal khalqa, sannan kuma ya halicci halittu. An-nasma ana nufin halitta. Ina rantsuwa da wanda ya halicci halitta da wanda kuma ya tsaga ƙwayan hatsi domin ta fito a shuka. Yace babu wani abin da manzo Allah ke bance mu da shi mu a matsayin mu na iyalan gidansa, illa fahman yu'tihi Allahu abdan fi kitabihi, sai dai fahimta kawai da wanda Allah yake bawa bawa a cikin littafinsa. Ma'ana dukkan wani abin da Allah ya ba manzon Allah na wahayi da shari'a, Manzo Allah ya koya al'umma gaba ɗaya. Babu wani abu wanda zaka ce wai annabi ya keɓance iyalan gidansa ya koya musu wanda bai koya al'umma gaba ki ɗaya ba. An gane ko? Sai da Ali ce sai dai fahimta, wannan kuma fahimta Allah yana yi wa bawa baiwa. Zaka samu mutane fahimtar su ba ɗaya ba ne. An gane, wani ya ɗara wani fahimta, tsakanin wani da wani wajen fahimta kamar tsakanin sama da ƙasa ne. An gane ko? Kuma zaka samu wannan wanda Allah mai ƙarfin fahimta, wataƙila shi bai da ƙarfin hadda. Sai ka samu wani kuma yadda ka san in ya haddace abu malam, yadda ka san ayi zane akan dutse, ko tuntuɓe ba zai maka ba. Amma inda za ka yi kwana kana mai sharhi ba zai iya fahimtar abin da ya haddace din, amma kuma ya yi ya haddace. Amma ya fahimci abin, ya iya tattauna abin, ya iya zaƙulo al'amura, wannan ba zai iya ba. Allah bai bashi wannan abin ba. Jazakallahu khair. To wannan shi ne illa fahman yu'tihi Allahu abdan fi kitabi, sai dai fahimta kawai wanda Allah yake bawa bawa a cikin littafinsa. Malaka fa hadha al-fahmu huwa bi manzilati al-kala'i. To wannan fahimtar da Allah yake bawa bayi shine yake matsayin kamar kace ciyawa, wal ushuba, wal ushub shi ma dai duk ciyayin ne, al-kathir mai yawa, alladhi anbatatuhu al-arda, wanda kasa take tsirrarwa. An gani? Wa huwa alladhi tamayyazat bihi hadhihi at-tabaqa ila at-tabaqa ath-thaniya. Kuma wannan fitar da ciyayin shine abin da wannan kaso na farko suka bambanta da kaso na biyu. An gani? Kun ga ita ƙasa nau'i na farko tana ne ta karɓi ruwa tana fitar da ciyayi. To su wannan kaso na biyu cikin mutane sun karɓi wahayin Allah kuma suna iya me fahimtan abin da wahayin ya kunsa, suna iya zaƙulo hukunce hukunce. Wannan zaƙulo hukunce hukunce da suke da istinbatin da suke shi su ne kamar misalin me ƙasa suke fitar da me tsirrai. An gane? Ita ƙasar da ta karɓi ruwan, ruwan bai taƙaita iyakanta kaɗai ba, ta fitar da tsirrai, al'umma sun amfana. Su ma da suka karɓi alƙur'ani da hadisan annabi, ƙur'ani da hadisan annabi bai taƙaita iya ƙirjin su ba, sun yi ta me zaƙulo hukunce hukunce da istinbatin al'amura suka ringa fitar da al'umma kamar yadda wannan ƙasar ta ringa fitar da yabanya. Malaka fa innaha hafizatun nusus, domin su wannan kaso din sun haddace nassi na alƙur'ani ko kuma nassi na hadisan annabi. Wa kana hammuha hifzaha wa dabtaha. Abinda ke burin su, abin da ke gaban su shine haddace nassoshi na shari'a, wa dabtiha ko da ƙoƙari da fahimtansu da kiyaye su da fahimta. Fa waradaha nasu, sai mutane suke zuwa wajen su, wa talaqawha minhum, suna karɓan wannan abin da suka fahimta da suka haddace ne. Ma'ana su sun haddace nassoshi na shari'a ko a kirazansu sun fahimce su, ko mutane kuma suna zuwa wajen su domin su karɓi me wannan nassoshi na alƙur'ani ko na shari'a da fahimtar da suka yi, mutane suna suna karɓa. Kamar ka samu malami wanda al'umma suke amfana da shi, shine abin da ake nufi ana. Na'am. Qala fastanbatu minha, suka ringa ciro hukunce hukunce, wasakraju kunuzaha, suka ringa fito da taskokin da suke cikin nassoshi na shari'a, wattajaru fiha, ko misali suka ɗauki haka a matsayin shine business ɗinsu. Kamar yadda masu neman duniya su za su je su nemi duniya, ta haka su ma sai zamto a business ɗinsu shine mai mana karatu da karantarwa, istan ba haddace nassoshi da fahimtar nassoshin da ciro abubuwan da suka kunsa na hukunce-hukuncen da Allah yake nufi. To wannan shine. Malaki cewa wa bazaruha fi ardin qabilatin lizar'i, suka ringa shuka waɗannan abubuwan da suka fito da su. Ba nan ya ce suka ringa istinbatin hukunce-hukunce, suka ringa ciro taskokin cikin alqur'ani mai girma ba. To da suka ciro suka yi, malaki wa bazaruha fi ardin qabilatin lizar'i, suka ringa shuka wannan abu da suka ciro a cikin alqur'ani da hadisi, suka ringa shukawa a ƙasa, ƙasan take karɓar shuka, ko wannabat, ƙasan take karɓar tsirrai. Fastakhraju gawamidaha wa asraraha, suka ringa fitar da abin da yake koyayyu, su ne gawamid, abubuwan da ma'anar su bai fito fili ba, wa asraraha, da sirrukan da yake cikin alqur'ani, wa ko wa menene, wa wuruduha kullun bihasabihi, ko wa waraduha kullun bihasabihi, kowa yana zuwa ga wani nasoshin alqur'ani, yana ƙoƙarin fito da abin da ke na hukunce hukunce Kowa da irin gurgurun abin da yake tare da shi, abin da zai iya. Mana kowa da abin da yake so. Zaka ga wani shi zai shiga ilimin addini, yana so ya koyi me? Ilimin hadisi. Da aka iya hadisan su suke gabansa. Wani fiqh, wani usulul fiqh, ko wani ulumul qur'an, ko wani balagatul qur'an. Haka ne? To kowa da irin ilimin da yake so. Sai ka ga shi sa kamar da Allah ke cewa qad alima kullu nasin mashrabahum. Kowane al'umma sun san mashayansu. Kowa ya san zai shiga cikin ilimi, amma ya san me zai je ilimi. Ko yau ba za ka yi da wahala ka samu wanda ya haɗa komai, wanda za ka samu ya iya kowane ilimi da wahala. Zamanin wanda lokacin ya wuce. A zamanin magabata da za ka samu akwai tafannun. Kaga malami da ya ƙware a ɓangaren ilimin hadisi, ya ƙware a ɓangaren fiqh, ya ƙware a ɓangaren tafsiri, ya ƙware a ɓangaren usul da sauransu. A zamanin magabata ne. Amma a wannan zamanin sai dai ka ɗauki ɓangare guda ɗaya ka ƙarar da rayuwarka, na shi ba za ka ƙarshen shi. Gane ko? Saboda faɗi irin na ilimi, ilimi irin na shari'a. Shine wa waraduha kullun bihasabihi, ko sai mutane suka ringa zuwa wajen ilimi, kowa da gurgudun abin da Allah ya bashi, da kowa da gurgudun irin ɓangaren da Allah ya zaba mai. Kullun qad alima kullu unasin mashrabahum, shine kowane al'umma sun san mashayansu. Qala wa haula'i humul ladina qala fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaso na farko din su ne wanda manzon Allah ya faɗa ya musu addu'a, wanda manzon Allah ya daddara Allahu ra'an, Allah ya haskaka fuskan mutumin da sami'a maqalati, wanda ya ji zance na, fa wa'aha, sai ya haddace wannan zancen, ko ya ji hadisin annabi, ya haddace hadisin annabi, summa fa'addaha kama sami'aha, sannan sai ya je ya bayar da hadisin annabi kamar yadda ya ji hadisin, bai ƙara ba bai rage ba. Ya ji hadisi, ya haddace hadisin, sai ya je yana koya mutane kamar yadda ya ji daga bakin annabi, bai ƙara bai rage ba. Manzala ce farubba hamil fiqhin ghairu fiqh. Allahu akbar. Yace wani lokacin zaka samu mutumin da yake yana dakon fiqhu, amma kuma bai da fahimtar fiqhu. An gane ma'anar magana? Ma'ana zaka iya samun mutumin da ya haddace fiqhu amma kuma bai fahimci fiqhun ba. Ma'ana ya haddace hadisi, ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisan annabi, amma bai fahimci mai Qur'anin da hadisan suke faɗa ba, bai fahimta ba. Shine rubba hamil fiqhin ghairu faqih, ya haddace amma kuma bai fahimta ba. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Allah haka ne. Zaka iya samun wani wanda ke ɗauke da fiqhun, yana ɗauke da shakirjinsa, sai ya je ya gaya wa wani. Misali, mutum ya haddace wata ayan alqur'ani ko ya haddace wani hadisin annabi, ko sai ya je ya koya wani wannan ayan ko wannan hadisin. To wanda ya koya wannan ayan ko wannan hadisi kuma sai fi shi fahimtarsa. Da haka yana faruwa ba? Ɗalibai nawa suka ɗara malamansu? Haka ne? Ya za ka iya samun mutum zai zo ya kawo hadisi ko magana ake jidali, ana musu ko na tattauna, sai ka zo ya bugo hadisi ya jeho shi, amma bai fahimci hadisin ba. Wala rubbama wani wanda lokacin ya fara jin hadisin shi kuma ya yi mai sai ce to ai ba abin da ka fahimta haka hadisi yake nufi ba, ga yadda ma'anar abin yake. Kaga shi ne yake ɗauke da asalin fiqh, amma kuma ya kai shi zuwa gaba wanda fi shi fahimtar wannan abu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam zai ba mu misalai a nan masu kyau. Sai ce wa hadha Abdullahi bin Abbas habar al-umma. Yace to ga misalin Abdullahi dan Abbas, ko shine wanda shine habar al-umma wa tarjuman al-Qur'ani, ko shine malami na al'umma kuma shine mai fassara al-Qur'ani mai girma, wanda a tarihi ba taɓa samun wanda ya yi tafsirin al-Qur'ani daga farkonsa har ƙarshensa kamar Abdullahi dan Abbas. An gani? Duk da cewa shi ya rayu da annabi shekaru ‘yan ƙalilan, ana magana suna annabi ya rasu yana shekara nawa? Shekara 13, yana ɗan ƙarami. Amma ku ji me ya faru. Aka ce miqdaru ma sami'a min annabi, gurgurdon abin da ya ji daga bakin annabi direct, ko lam yablugh nahwa al-20 hadithan. Gaba ɗaya hadisan ɗan Abdullahi ɗan Abbas ba su fi hadisai 20 ba. Inda zaka tara hadisan Abdullahi ɗan Abbas wanda ya ji daga annabi direct ba su fi hadisai guda nawa ba? Guda 20. Alladhi yaqulu fihi, waɗanda yake cewa sami'tu aw ra'aytu, wani kita na ji annabi ko na ga annabi. Wa sami al-kathira min as-sahaba, Mafiya yawan hadisan da ya ji daga wajen waye ji? Wajen sahabbai. An gane? Wanda ya ji tare daga annabi kaɗan ne. Amma wa burika fi fahmi, sai Allah ya sanya albarka wajen fahimtansa. Allah ya bashi fahimta. Wal istinbati, Allah ya bashi ƙarfin ko istinbati, ciro hukunce hukunci. Hatta mala ad-dunya ilman wa fiqhan. Abdullahi dan Abbas har ya cika duniya gaba ɗaya da ilimi da fahimta. An gane ku? Duk littafin tafsir za karanta, musamman tafan da akwai at-tafsir bil ma'thur, to za ga duk kusan kowace aya sai ga tafsirin da Abdullahi dan Abbas ne. An gane? Saboda addu'an da Annabi ya mai, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini, sannan Allah ka ba shi ilimin tafsirin Alqur'ani mai girma. Albarkar addu'a Annabi sai ya zamto babu wanda ya kai shi fassara Alqur'ani mai girma. Duk sahaba Annabi ba wanda ya kai shi wannan. Duk da cewa akwai kakanninsa a cikin su, akwai wanda sun yi jika da shi, amma kuma sai Allah ya ba shi wannan miza, wannan fahimta, saboda albarkacin addu'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya bi. Qala Abu Muhammad ibn Hazm, ya ce Abu Muhammad ibn Hazm yake cewa wa jumi'at fatawihi fi sab'ati asfarin kibar. An harhaɗa fatawoyin Abdullahi dan Abbas a littafi mai sifili 7 manya manya. Ilimin Abdullahi dan Abbas da cewa bai ji darar daga bakin Annabi ba, amma fahimtarsa da fatawoyinsa an haɗa a littafi wanda ke sifili manya manya guda 7. Wa hiya bi hasbi ma balaga jami'uha. Sai Ibn Hazm ke cewa amma wannan fa abin da aka ce an haɗa iya sifili 7 din, wannan gurgurdon abin da ya kai wanda ya haɗa din ne, gurgurdon abin da ya sani ne. Amma ilimin Ibn Abbas ya fi me? Ya fi ƙarfin a haɗa rubuta shi a sifili 7. Abin da malai yake nufi kenan. Wa illa fa ilmu Ibn Abbas kal bahri. Yace in ba haka ba, ai ilimin Abdullahi dan Abbas ai tamkar teku ne. Kaga teku yana da iyaka? Bai da iyaka. Da haka shi wannan wanda ya wallafa sifili 7 na fatoyin Abdullahi dan Abbas, wannan shine iya shi abin da ya samu ya kai gare shi. Amma ilimin Abdullahi dan Abbas ai ya fi ƙarfin haka, shine ma'anar magana. Wa fiqhuhu wastinbatuhu, fiqhinsa, ma'ana fahimtarsa da yadda yake zaƙurin hukunce hukunce, wa fahmuhu fil qur'ani, da fahimtarsa ga alqur'ani, bil mawdi' alladhi faqa bihi an-nas, ko ya kai matsayin da ya tsere wa mutane gaba ɗaya. Wa qad sami'a kama sami'u, shi Abdullahi dan Abbas ya ji kamar da su ma sahabbai suka ji, wa hafiza kama hafizu, ya haddace kamar da suka haddace. Walakin ardahu kanat min atyab al-aradi, sai da shi ƙasar Abdullahi dan Abbas ta fi kowane ƙasa kyau. Me yake nufi da ƙasan sa nan? Eh? A'a, me ake nufi da ƙasan Abdullahi dan Abbas? Yace walakinna ardahu min atyab al-aradi, ƙasarsa ta fi kowane ƙasa kyau. Me yake nufi a nan? Eh, kamar misalin, amma nan me ake nufi bizabt? Eh, zuciyarsa. Ai zuciyar a nan take haɗa ilimin ko? Kuma ana kamanta zuciyar a nan daban da ƙasar ne ko? Kaga in ruwan sama ya sauka, ai ƙasa kala kala ne. Ko akwai ƙasar za ta riƙe ruwa, za ta fita da tsirrai. An gane? To zuciyar Abdullahi dan Abbas da wahayi ya sauka gare ta, ita ma ta yi me? Ta karɓi wahayin, sannan kuma ta yi me? Ta fitar da hukunce hukunce. Tamkar ƙasa wacce tafi kowace kyau. Ƙasan take karɓar ruwa ta fitar da tsirrai ta fi kowace kyau ko? To haka zuciyar take karɓar wahayi, an gane? Ta ringa zaƙulo hukunce hukunce, ta fi sauran zukata. To shi ne yake cewa walakin ardahu kanat min atyab al-aradi, ko? Wa aqbaliha liz-zar'i, kuma kasarsa ta fi kowanne karɓan shuka. Fa badara fiha an-nususa, an gane? Allahu akbar. Ma'ana da Abdullahi Abbas sai ringa shuka nassoshi a cikin zuciya. A wannan kasan ba an ce kasarsa mai kyau ba ne, muka ce me ake nufi da kasan? Zuciyarsa ko? To Abdullahi Abbas ya ringa taskace a nassoshi, ya ringa taskace ayoyi da hadisan Annabi a cikin zuciya. An gane? Kamar kasan shuka ne, sai ya ringa shuka mai a cikin kasan ayoyi da hadisai, ya ringa shuka a cikin wannan ƙasar tashi. An gane? Fa ambatat min kulli zawjin karim, ko?
Da haka sai wannan a ƙasan sai ta ringa fitarwa daga kowane irin nau'i mai karamci, kowane irin an ce zauj shi ne duk wani abin da ke mai abu da kishiyansa. An gane shi ake nufi da zauj. An gane karim. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To wannan dai fadalan Allah ne wanda Allah yake ba wanda ya so daga cikin bayinsa. Wallahu dhul fadlil azim, Allah kuma shine ma abocin farla mai girma. Da haka abin da ma da so cewa Abdullahi dan Abbas ya karɓi nassoshi na shari'a, ya ringa tarawa a cikin zuciya sai yana haddacewa, kuma yana me ya ringa fitar da yabanya, ya ringa fitar da hukunce hukunce, an gane, da fahimtarsa da fatawoyi da sauransu domin su kawo mutane hanya zuwa ga Allah. To yanzu kun ga a nan malam zai mana comparing tsakanin Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin sahabban Annabi. Ko ya ce wa aina taqaw fatawa Ibn Abbas wa tafsiruhu wa istinbatuhu. Yace ta yaya zaka musalta fatawoyin Abdullahi dan Abbas da tafsirin da yayi Alqur'ani, wastinbatuhu dai da ringa zaƙulo hukunce hukunce a cikin Alqur'ani. Ko ta yaya zaka kamanta irin wannan abun min fatawi Abi Hurairah tafsiruhu, ta za kamanta haka ilimin Abdullahi dan Abbas da ilimin Sayyidina Abu Hurairah? Kaga abin da ke tsakanin su bambanci ne mai yawan gaske. An gane? Sai ce wa Abu Hurairah, ku ji ba, ita duk da cewa Abu Hurairah ahfazu minhu, ya fi Abdullahi dan Abbas haddace hadisai. Ko in ana maganar haddan hadisai cikin sahabban Annabi an zo kan Abu Hurairah, Aisha Fatiha ake, babu wanda ya ruwaici hadisi kamar shi, shi ma kuma albarkacin addu'an Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wata manzo Allah ya zo yana ba da hadisai, an gane, sai ce to babu wanda zai shimfiɗa kyalle har zuwa na gaba magana sannan ya sa abin haka ƙirjinsa face duk abin da ya riƙe. To Abdullahi Abu Hurairah abin da yake tara Annabi ya zo yana ba da hadisai, an gane, ya baza kaman wannan ɗinsa haka kyallensa, bayan ya gama ya rungume abin ko kace sanya abin haka ƙirjinsa, tun daga ranar kisa bai sake manta wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abu Hurairah duk cikin sahabban Annabi ba wanda ya kashe yawan hadisan Annabi. Duk da cewa Abu Hurairah yana daga cikin wanda suka musulunta ƙarshe ƙarshe. Tun shekara ta nawa ya rasu? A? Ta nawa? Ta bakwai ko amu Khaibar, bayan an ya dawo daga yaƙin Khaibar, ko ana Khaibar ya musulunta. Kaga shekara nawa kenan gaba da Annabi? A? Shekara 3 zuwa 4 ko? Shekara 3 gaba ɗaya da Annabi sallallahu alaihi. Amma ka duba irin yadda ya haddace hadisi Annabi. Saboda me? A kamar yadda ya faɗa yake cewa sauran sahabban Annabi duk suna da wajen sana'a, wajen aiki. Ko za su zo su ɗan ji hadisi su tafi wajen aiki. Amma shi kuma gaba ɗaya rayuwarsa tun da ya musulunta sai tare a masallaci. Yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su da Ahlus suffa ko? Irin abinda Allah ya kawo Annabi na farala Annabi ce ba su. Asalin almajiran Annabi kenan Ahlus suffa. Ba inda yake zuwa. Yana tare da Annabi domin ya zamto kamar kamara ce kawai. Yana nakalto dukkan abin da ma'aiki Abu Huraira sallallahu radiyallahu ta'ala. Da haka sai zamto ɗan shekaru kaɗan yayi tare da Annabi, amma kuma ya kusan ya naɗe mafiya yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa dukkan sahabbai ba wanda ya hadisai mai yawa irin nashi. To shine malam yake cewa nan wa Abu Huraira ahfazu minhu, Abu Huraira ya fi Abdullahi dan Abbas yawan haddan hadisai. Bal huwa hafizul ummah al-itlaq. Bal Abu Huraira shine ma mahaddacin wannan al'umman gaba ɗaya. Ba wanda ya kai shahada duk cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yu'addu al-hadisa kama sami'ahu. Shine in ya zo ba da hadisi yana bayar da hadisi kamar yadda ya ji daga bakin Annabi, ba ƙari ba rage. An gane? Wa yadrusuhu bil layli darsan. An gane? Kuma hadisan duk hadisan da ya ji yana karatunsa da daddare karatu ta yadda kar ya manta. Fa kanat himmatuhu masrufa, sai zamto himma Abu Hurairah ga baki ɗaya ya karkatar da ita ne ila al-hifzi, wajen haddace hadisi, wa tablighi ma hafizahu kama sami'ahu, da isar da abun da ya ji na hadisi ko kamar yadda ya ji. Aikinsa gaba ɗaya ne ya ji ya haddace ya isar. Shi aikin Abu Hurairah kenan. Kun gane shi aikinsa ya ji ya haddace ya me ya isar, yawwa, kamar yadda ya ji.
Wa himmatu Ibn Abbas, shi kuma Abdullahi dan Abbas, kuje da bambanta da Abu Hurairah, masrufa ila tafaqquhi wal istinbat. Shi kuma himmansa gaba ɗaya ta fitar wajen me? Ila tafaqquhi, wajen fahimtar. To wannan hadisin me yake nufi? Me hukuncin za mu ɗauka cikin wannan hadisin? Menene irin kusa kusa za mu zaƙura a cikin wannan ayan ko a cikin wannan hadisi? Kun ga aikin nasu daban-daban ne ko? Wannan zaka ce kamar me kenan? Kamar memory ne ko? Abinda ka ba shi zai ba. Haka ne? Shi kuma wannan me zai? Sai ya tattauna abu ko ya tankaɗe, ya reraye, ya shiga loko da saƙo, ya zaƙulo al'amura domin al'umma su amfana. Shi ne wa kenan? Abdullahi ɗan Abbas. An gane? Qala wa tafjirin nusus, shi idan ya zo bambin ɗin nassi yake. Kun gane ma'ana tafjir? Tafjir shine kai bambin ɗin abu ko? Yanzu da zaka zo ka samu wannan abu haka, ka samu wani me zai tarwatsa ya zai ko? Duk abin da ke ci zaka yi, za a gan shi. To shi Abdullahi Abbas zai samu aya kamar yana bombin ɗin aya domin yi me? Ya ci ciro duk wani abin da ke cikin ta, loko da saƙonta sai ya ciro. Shi ne ma'ana tafjir. In ga larabci da ke ɗauke da azancin zance ko? Tafjirun nusus wa shaqqil anhar minha, yana ƙwarin tsago da koramai daga cikin aya. Aya ɗaya ne ga ta nan, amma sai tsago koramai da yawa. Me ma'anar tsago koramai a nan? Ma'ana ya ringa ciro abubuwan da suke cikin ayan kenan ko? Yana zaƙulo hukunce hukunce. Wastikhraj kunuziha, kuma yana ƙoƙarin ciro taskoki da suke cikin ayan Alƙur'ani mai girma. Qala wa hakaza an-nasu ba'dahu qismani. Hakanan mutane kuma bayan shi Abdullahi dan Abbas mutane kala biyu ne. Qismun huffaz mu'tanuna bid-dabt. To ina gari a nan kamata mu dakata, duk da za mu yi kwanan jeji, to amma yana so da mu ɗan yi ina so mu ɗan yi wani ɗan tambihi haka bayan kiran sallah. Ina ga sai mu dakatar da a nan ɗin kawai. Eh, insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah tara masu ladansa. Wannan kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya fi mana.